Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. A yau za mu duba mota, mu duba meye matsalanta. Yau mun samu motan da take check light ɗinta na a kunne, sannan kuma ga track off, ga VSC light, ga kuma wannan wutan na tire pressure. So za mu yi amfani da wannan daman mu duba duka menene matsalan. Za mu yi amfani da wannan opportunity mu nuna muku yadda ake gane matsalan mota, tunda duk motocin da muka duba a baya ba sa lafiyan su lau. To wannan kuma gashi check light ya nuna a dashboard. So za mu duba mu ga menene damuwa. So bari mu yi plugging na system namu. Ga inda ake plugging nashi nan. Kun ga wurin plugging nashi nan, ga system namu nan, ga OBD port namu nan. Za mu kunna. Yawwa, gashi nan na sa, kun gani ya nuna wuta, alaman cewa ya kama kenan. To bari na kunna system ɗin. Na riga na muku bayanin yadda ake duba mota a baya. Na faɗa muku cewa idan iya matsalar injin kake son ka duba, za ka dawo nan ne gurin OBD, iya wannan OBD2 ɗin za ka yi amfani da shi. Amma yanzu misali mu, kamar yadda matsaloli da yawa ne suka nuna a dashboard ɗin nan, to za mu shiga ainihin cikin motar ne, mu yi communication da motar, mu yi magana da motar, mu ga meye damuwanta. Don haka ku biyo mu a hankali ku ga yadda abin zai kasance. Wannan shine step by step yadda ake bi a shiga cikin mota. Yanzu gashi nan mun shiga Toyota, tana tambayan mu na wani ƙasa ne. To misali idan baka san na wata ƙasa ba ne, sai ka danna nan wurin other ɗin nan, other. Gashi nan ta zo. In ka san, in kana so ka yi, in baka sauri kake ba, in kana son ka sa VIN number da ka sa model number da mota na nan, za ka sa year model. Bari na bi, za ka danna nan, sai ka nemo sunan motan. In ka zaɓi sunan motan, yanzu ita wannan motan Highlander ne. So a nan sai in zo, kun ga Highlander na shiga. Sai in zo option 2 ɗin nan, sai in zaɓa. Sai ka duba a nan ka ga wacce ce, sai ka zaɓa. Idan ka zaɓa, sai ka zo nan shi ma ka zaɓa. Sai ka zo nan shi ma ka zaɓa shekarar motan. Ita wannan motan 2008 ne. Kaga za ka danna nan kenan, before 2013. Kuna gani? Wannan manual select kenan, wanda kai zaka sa komai da komai da kanka. Ga wani nan kuma, gashi nan tana tambaya ita motan tana da smart key ne ko kuma bata da smart key. In aka ce smart key, irin wannan wadda ake dannawa ta tashi. To mu namu kun ga with smart key ne. Idan mai smart key ne, sai ka danna nan eh. Idan bata da smart key, sai ka danna nan a'a. To mu namu mai smart key ne. Kun gani? Ga nan yanzu mun gama selecting, sai mu shiga nan. Yanzu za mu yi communication da mota, za mu yi magana da wannan motan, za mu ji duk wasu matsalolinta idan ya gama budewa. Yauwa, to yanzu kun ga yan ta ce mu yi diagnosing na matsalan motan. Kun ga a nan idan za mu duba injin ne da giya, za mu shiga nan. Kun gani? Idan kuma za mu duba bodin motan ne, gashi nan. Kun gani, ga nan SRS, air condition, power door, sliding roof. Wannan na saman nan gashi nan shine sliding roof. Wannan back door, kofan baya. Wannan main body. Kun gani, door monitor, combination matter, RR door, duka dai ga su nan. Idan ba nan za mu shiga ba, idan chassis ne, abin da danganci ABS da tire pressure. Kun ga wannan wutan da ya nuna, ga abin da yake monitoring nashi nan. Wannan tire pressure monitor. Ga wannan kuma shi ma ga ABS. Yanzu wannan mata nuna wutan ABS ba. Idan zaka duba ABS a nan, zaka shiga ka duba me matsalan ABS. To duka ba wannan muke so ba. Za mu ƙara shiga. Yanzu misali idan muna son mu yi quick test ne, mu duba komai da komai, duka wa'annan abubuwan guda uku, nan za ka shiga kawai ka danna quick test. A nan za ta bincika gaba ɗaya ilahirin motar nan, duk wani wuri inda waya ya kai a jikin motar nan. Wannan motar sai ta je ta bincika shi, ta duba ya yake. Duk inda matsala yake, za ta nuna mana ga matsala na. Yanzu bari ta gama monitoring, za ku gani.
Yana scanning. Kun ga yanzu haka bata gida ta gama scanning ba, amma gashi nan a jikin injin ta nuna akwai matsala guda uku, a jikin ABS ta nuna akwai matsala guda biyu, a nan jikin tire pressure, wannan tire pressure da ya nuna shi kuma akwai matsala guda shida. Yawwa, gashi nan kuna gani ya gama scanning. To yanzu kuna gani gashi nan wurin combination matter ɗin shi ma ga matsala. Duk inda kuka ga an sa DTC ɗin nan, yana nufin detection code, matsalan da motan ya gani. Yanzu bari mu shiga mu duba akan muna so mu duba na matsalan injin menene. Gashi nan yanzu za mu yi communication da injin ɗin. Ga nan za mu shiga next. Kuna gani? To yanzu a nan za mu duba meye matsalan. Ga nan read code. Kuna gani? Ga nan ta nuna matsalolin da ta nuna guda uku. Na farko ta ce cylinder 2 misfiring detected, na ɗaya kenan. Nan kuma ta ce camshaft position B actuator circuit open, wani waya ya buɗe akan wayan camshaft. In yanzu za mu buɗe motar mu je mu duba, za ku gani akwai matsala. Sannan kuma gashi oxygen sensor bank 2 sensor 1, wannan oxygen sensor na baya na motan ba shi da kyau. To yanzu misali idan muna son mu goge wannan matsalan, kuna gani ga check light ɗin nan na dashboard ko? To bari in clearing nashi ku gani. Idan ina so misali in goge kawai, in goge matsalan ba tare da na magance shi ba, amma ko na goge zai ƙara dawowa tunda ba a riga an magance matsalan ba. Misali in kaman ka gama gyara kana son ka goge matsalan, nan zaka danna. Kana dannawa, in ka danna eh haka. Yanzu bari mu dawo ku gani. Kalla dashboard, kuna gani? Zan goge. Kun gani ya goge ko? Amma ya ƙara dawowa saboda ba a gama gyara abin da ya samu matsala ba. Kuna gani wancan matsalolin guda biyu sun goge, amma har yanzu ga wannan ya zama pending and present. Duk inda ka ga pending code ko kuma matsalan da ya sa maka pending, to matsalan yana nan ba a gyara ba, kuma matsalan bai fita a jikin motan ba, shi yasa ya dawo a matsayin pending. Ku biyo mu a hankali, insha Allah za ku fahimci abin da muke bi a hankali a hankali insha Allah. To misali bayan mun gama duba matsalan inji, idan muna son mu duba matsalan ABS, kun ga anan gashi nan mun shiga cikin ABS. Za mu duba meye matsalan ABS. Kuna gani ga yanayin ce trouble code, ga yanan muna reading code, ga yanan ya nuna low or high power supply voltage. Ga yanan kuma ya ce engine control system malfunction, yana nufin ABS mashin ɗin ma yana da matsala gaba ɗaya kenan. To amma a wannan kuma bata nuna mana ABS a dashboard ba. To abin da yake nufi shine an yi blinding nashi, an sa sellotape a ciki an rufe shi. Ko ka kashe motar nan ka duba, ba za ka ga wutan ABS ba. Wannan abin yana faruwa ne daga gurin da ake sayan mota. Wani lokaci idan sun ga wutan ABS ya nuna, sai su kashe shi.
Ya ce ma samu shi. Ɗauko mun.
To na nuna muku na ABS, bari in dawo baya in nuna muku kuma na tire pressure.
Ko flash fana ne photo.
Ga tire pressure shi kuma, bari mu shiga mu ga meye damuwa. Shi ma haka zai zo ya muna representing na code, ya nuna mana matsalolin da suke ci. Gashi nan trouble code, za ka shiga sai nuna maka menene matsalan. Misali yanzu duk irin wa'annan abubuwan da ya nuna maka, idan ma har baka iya karatun da zaka gane ko menene ba, wa'annan nambobin su zaka ɗauka. In ka ɗauki nambobin, sai ka je ka rubuta shi a Google, ka rubuta sunan motan. Kana rubutawa, Google zai nuna maka ya ce ga inda matsalan abun yake. Abun yana da matuƙar sauƙi. Yanzu misali a ce mun gama komai, muna son mu goge duk wani matsala da yake kan dashboard ɗin motar nan. A nan za mu dawo, sai mu zo mu danna wurin nan. Ga nan yayi kaman tsintsiya, kun gan shi a nan. Za mu danna shi. Idan ka danna haka yanzu, ga nan yana ƙoƙarin gogewa. Yawwa, ga nan yanzu ya ce mu kashe ignition na saƙon 10. Mun kashe, sai mu danna OK. Kun gani, ga nan yana gogewa. Yanzu ya gama gogewa, ya ce mu kunna ignition.
Mun ƙara kunna ignition. Ga nan mun kunna ignition, ignition ya nuna, sai mu danna OK. Kun gani, ga nan yanzu komi ya zama clear. To yanzu sai an ƙara tada motar nan an yi tafiya da ita kafin ta iya ƙara nuna cewa akwai wani matsala a jikin motar. Idan kuma akwai wani abu da bai gogu ba, za ta nuna cewa shi wannan bai gogu ba, amma sauran dai za a ga yanzu duk sun ragu. Idan yanzu aka duba dashboard ɗin nan, ka duba shi kamar yadda yake da, za ga wasu wutan sun rage. Bari mu tada motar mu gani. Kun gani, wasu wutan sun rage, amma duk da haka wa'annan da yake ba a magance matsalolin ba, ga suna har yanzu suna nan. Su haka wannan system ɗin yake aiki. Idan ka fahimci yadda yake aiki, yana da matukan sauki. A nan za mu dakata saboda bidiyon ya fara tsawo. Za ku ji mu a the next video.